Sai uwar gidanta ta da yamutsi, sai ta yi yaji. Bayan an ɗaura aure sai ta yi yaji, ko kama ɗaura aure sai ta yi yaji. Kun ga bata gidan? Lokacin da ya gama kwanan shi 7, ranan gama kwanan shi na 7 sai ta dawo. Yanzu a nan in dai har ta dawo, malamai suka ce tana da haƙƙin za ka koma kanta. Kun gane sannan? Amma idan ka riga ka kwana a ɗakin waccan, kuma kamun su yi yamutsin, kamun ta tafi, sun yi akan kwana biyu ne haƙƙinsu. Yanzu ka yi kwana 7 a nan, ita bata dawo ba. Yau da za ka yi kamata ka koma ɗakin ta bata nan, kuma sun yi akan su raba kwana biyu, sai kai kwana ɗaya da wannan matar, in sai ta dawo, to sai ka biya wannan kwanan ta ɗaya sannan ka koma kan waccan. Kamar ta kwana biyu sai kuma a fara rabon kwana biyu biyu biyu, saboda haƙƙin ta ne ta sarayantar ta tafi. Ba ka kore ta ba ne, yaji ta yi, ita ta tafi ba, to haƙƙin ta yanzu ya rushe. Sannan malamai suka ce a ƙadiyyar da mace za ta tafi anguwa, auren ƙanwata, sunan ƙanwata, waye ta tafi kwana, kana da hurumi, kana da dama. Wannan kwana biyu na wannan mata ne ta gama, za ka koma ɗakin uwar gida sai aka ce wata sai tafi mata wanka. Yanzu ba za ka je ɗakin ta ka dinga kwana kai kaɗai ba. Wannan ba daidai ba ne. Haka ake yi, ba daidai ba ne. Akwai mutumin da na gani matansa biyu, wannan tana aikin gwamnati, nurse ce, tana aikin kwana, wannan kuma matan shi tana zaune a gida, full housewife. In yayi kwanansa biyu a gidan nan, ita wannan sai ta ƙi yadda ya ci gaba da kwana da ita, sai ya zo gidan amaryar shi da ba kowa, sai ya kwana shi kaɗai, Allah sarki, kamar goro. Lokacin da mace bata nan, malamai suka ce idan mace bata nan, haƙƙin kwananta ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kiran Mariya baiwarsa, ya tara ita a kwanan wata daga cikin matansa, ko Ummu Salama ce, lokacin bata nan, har ta zo take so ta tada hankali kuma a shimfiɗar ita matar. Shine ma Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai haka ina ma haramta wa kaina ita matar. Shi yasa Allah ya ce ya nabi lima tahrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwaji wallahu qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Za ka warware rantsuwar kawai ka cigaba da tarawa da baiwarka, babu komai. Da haka tana da wannan damar. Da haka wannan shine abin da malamai suka ce, za ka koma kan matanka gaba ɗaya sai ka tara da su saboda sun jima babu miji, sannan sai ka zo ka a inda ta shiga nan ita ne gurbinta kawai. Kuma na ganewa nan ne gurbinta. Istihbab namba 6, istihbab iznihi laha fi tamrid ahli muharimiha. Babu laifi ko matarka izinin ta je ta yi jinyan wani daga cikin muharamanta, babu laifi. Wa janazati idza mata, idan wani dan uwanta ya mutu babu laifi ka je ka ba ta dama ta je ta halarci jana'izarsa. Wa ziyaratu aqaribiha ziyaratu la tudri masalih zawj, babu laifi ta nemi fita anguwa ka ba ta dama, matuƙar a wannan fitan ba zai tozarta haƙƙinka na mijinta ba. Wannan malamai suka ce har ma da sallah, shi sa manzo Allah ya ce tamnu ma Allah masajidallah. Mace ce zan tafi sallah, kada ka ce ba za ki je ba, bar ta fita in dai har an samu amintuwa. Wannan su ne iya haƙoƙi da malaka guda shida, kamar da faɗa muku su 15 ne. Akwai haƙƙi na bakwai. Akwai haƙƙi na bakwai. Malamai suka ce mula'abatiha, haƙƙin matarka ne daga cikin haƙƙoƙi da ake so ka sauke mata shine ka dinga wasa da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha take cewa wata rana mutanen Habasha sun zo garin Madina, a cikin farfajiyar masallacin Annabi nan za su yi wasan su na tsalle-tsalle. Ta ce sai na zo, Annabi na ce masa, na ce ya Rasulullah, ina son ga wannan wasan. Sai manzo Allah ya ce to zo. Annabi sai ya ɗaura hannunsa haka a dokin ƙofa. Aisha sai ta ɗaura kuncinta nan akan kafaɗan manzon Allah. Annabi ya tsaya tana ta kallo, tana ta kallo. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce min in tafi ba ko ya gaji, sai da ni na gaji da kaina na kosa na koma gida, sannan manzo Allah ya wuce. Farkon aure Aisha, Annabi ya ce Aisha zo mu wasan tsira mana. Ta ce ai mana, on your mark, set, ready, go. Sai ta guje wa Annabi. Lokacin da kanuwa ce hakan nan. Manzo Allah da ya bar ta ta ci nama. Gidan manzo Allah akuya tinki ake yanka masa naman miya, ba karanta ne, ba magana nama 50. Wani a wani yan chat bai san su suna son nama da yawa ba, ya je sai nama kilo 1 a wani kuriya a gidan da ya kawo ya ba ta ce ga nama, ta ce to ba laifi. Da ta buɗe ta ga nama kilo, ta ba saba cin nama kilo a zuwa a miya ba. Ta ce me mis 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 mis, ta ɗauka na kuriya ne.
Namu yayi kaɗan. Za ka ba ka Aisha ta kiba. Manzo Allah sai ce Aisha ai guje guje, ta ce to. Annabi sai ya tsere mata. Annabi sai ya ce 1 1 tilka biyazi kiran nakin guje mun na rama. Annabi yana wasa da matansa, shi yasa haƙƙi ne ka dinga wasa da matarka. Sannan malamai suka ce daga cikin haƙƙinta shine hirar dare, asumru shi haƙƙinta na takwas, hirar dare. A ina malamai suka samu wannan? Suka ce hadisin Ummu Zar, wadda manzo Allah ita da shi da suka wani dogon hira da dare, hadisin Ummu Zar'i. Ta ce manzo Allah wata ce mata wani ta ce mijina ai kaza kaza, dogon hadisi za mu zo mu shi a karatun mu na Shama'il Muhammadiyya. Sannan haƙƙi na tara, malamai suka ce wajibinka ne karantar da matarka. Yasa Allah yake cewa ku anfusakum wa ahlikum naran. Dole ka zauna ka karantar da matarka. Idan ba za ka iya ba sai ka tura ta inda za ta je a karantar da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake garin Madina, mata suka ce ya manzo Allah, wai kai annabin maza ne ko kadai ko da mata? Manzo Allah ya ce har da mata. Suka ce ya manzo Allah, to mu ba a samu ranar karatu ba. Annabi sai ya ce to ku dinga taruwa a gidan wanci rana kaza da rana kaza, zan dinga zuwa ina ba ku karatu. Har annabi da sai na zuwa ina ba su karatu a wannan gidan sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk hadisan Ummu Zar hadisan Abu Zar ne. Abu Zar al-Ghifari akwai matarsa Ummu Zar. Duk hadisan Ummu Zar hadisan Abu Zar al-Ghifari ne. Da haka in ya je jiyo hadisi a ga wajen manzo Allah sai ya ce Ummu Zar zo ki ji. Annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, annabi ya ce. Sa duk hadisan zaka samu an Ummu Zar an Abi Zar, an Ummu Zar an Abu Zar. Da haka mijinta da ya sai zo ya gaya mata. Da abin da ya manzo Allah sai zo ya juye mata. Da haka haka ake so duk abin da ka ji mun faɗa yanzu tsakanin awa ɗaya nan sai ka je ka zaunar da matarka, sai ka ce zauna ki ji. Daga farko sai ka fara har ka ciki. Nan ba ta 10. Malamai sai suka ce haƙƙi na 10 ana so ka kawar da kai a wasu laifufukanta. Kana kallo mace ta yi ɗan wani kuskure, kada ka ce kai ka zama balbalin bala'i, duk abin da take kawo mata masifa. Jaka, sokuwa, sakarya, wawaiya, ƴar ƙauye, yanzu kina kallo kike kaza, a'a ba a yadda ba. Sai sa manzo Allah yake cewa la yafriqu mu'minun mu'mina. Manzo Allah ya ce mu'mini baya kyaran mu'mina. In kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Annabi ya ce idan ya ki wani ɗabi'unta da halinta saboda baya da kyau, annabi ya ce akwai wani kuma da bai so. Babu ɗan adam 100% babu shi, Allah bai yi shi ba. Wannan halittar Allah ce, al-azizu mabuwayi. Duk ɗan adam yana da kashi irin nashi, imma a waje kaza, imma a waje kaza. Amma ka samu mace cif cif a ce komai 100%, tsafta, kwalliya, iya magana, iya soyayya, rangwada, kaza kaza, sai ka samu kuma a babin nafi sai a hankali. Wata sai ka samu ta iya komai amma tsakaninta da 'yan uwanka kuma zaman doya da manja ake yi. Wani za ka samu ta bi ta riƙe 'yan uwanka cif da taya 5 and 6, amma ita da kai kuma yaƙi ake yi. Wallahi duk akwai. Da haka shi yasa manzo Allah ya ce in ka ga wani ɓangaren ta faranta maka, in ta yi wauta a wani ɓangaren, annabi ce sai kai kaman baka gani ba. Sallah ya bata kai mamarka abinci ba, sai kai kaman baka gani ba. Idan ka tashi kai ai kana da hankali. Kana da hankali. In kana so ka faranta matarka sai ka ɗauki plus ɗin sai ka fita da shi. Sai ka je hotel ka sami hotel ka ce zuba min shinkafa, zuba min miya, zuba min nama. Sai ka ce mama, maman suwanci ta ce in kawo miki wannan abinci, abincin sallah. In ta maka waya, hello maman suwanci, Allah sarki na ga sako Allah ya saka. Wani sako kuma ya ce a ni na ga sako Allah ya saka. Ko kuma ka ce kar ma ki tambaye ta mama saboda tana aiki da yawa. Ko kuma ka ce mama ta miki godiya, ta godiya ki ce to ni na san me na yi. Kawai ka bata. Eh, wani abu sai an tallafa. Idan mamarka ta ƙi matarka, saura ƙirin ta bar gidanka. Ka kula da wannan. Yushiku an tatruka baitaka. In har mamarka ta ƙi matarka ta sa matarka a gaba, saura ƙiris auren ku ya ɓalle. Wallahi. Namba na 11, al'iffa. Malamai suka ce ana so ka sama matarka cikakkiyar kamewa. Yasa Allah sarki ya ce ba a yadda mata annabi sallallahu alaihi wasallam ya nabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna ayyurafna fala yu'zain. Ana so kama matarka mutuncinta. Sannan kuma haramun ne haƙƙi na 12, kada ka yi abu da ta kai da ita da daddare ka zo kana yaɗawa.
Shi yasa manzo Allah yake cewa kafa bil mar'i isma, ya ishi mutum ma keken zunubi da gobe kiyama ba sai ya nemi ƙari ba, shi kadai zai kai shi wuta. Matar shi su yi kwanciyar aure, ta ba shi haɗin kai, ba shi haɗin kai. Manzo Allah ya ce zai zauna a majalisa da safe cewa kai ya sa bari ku ji abin da ya faru jiya da daddare. Annabi ya ce kai dan wuta ne. Nan ba na 14, ana so ka dinga mata ado. Idan kai wanka ka sa shaddar ka, ba daga ban gida daga ka sa kayan ka cewa na tafi ba daidai ba ne. Idan kai wanka an za ka fita kamar ƙarfe 9 ko 10, sai ka zauna kamar tun 8:30 ko 9, sai ka sa hularka a 90 degrees, ka sa kayanka ka basar, ka riƙe waya kana ta browsing. So ake ta ga kwalliyar kamar da kake so ka ga tama kwalliya. Wala wannan mithlu allazi alaihinna. Amma tsakaninka da matarka kullum sai wata tsinanniyar jallabiya ta yi sifirin. Akwai wani yana da 'ya'ya har da jikoki, mun ji masa tun wanda aka masa aure da ita. Ta tsufa, ta yage, ta yi spring, ta yi wani abu, zanen jikinta duk babu. Nan ba na 15 na ƙarshe, husnul zan, ana so kyautata mata zato. Yasa Allah yake cewa inna ba'da zanni ism ijtanibu kasiran min az-zanni. Kada kawai kaga matarka ta fita ta dan dawo ka ce kai kin nan ban yarda da ke ba, ko dai kin ji wani tsohon mijinki ne, dama ba zaura ka aure ta ba a so. Ana so zannu bil mu'mina khairan. Manzo Allah ya ce ka dinga kyautata mu'minai zato, da ana so ka dinga zato alkhairi. To wannan shine ƙarshen haƙoƙi guda 15. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin.